Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Soja kashi na shida. Maimakon Hamza ya tashi ya tafi, sai ya tsaya yana ta magiya ma Farra wai sai ta faɗa mai kalmar "I love you", ita kuma ta ƙi. A can ɗakin Janar kuwa har sun gama lissafe-lissafen su. Sai Janar ya kalli Saifullahi ya ce, "Saifullahi, na fahimci kana cikin damuwa. Duk da dai ban san wace iri ba ce, amma da ina so in shaida maka wani abu. Amma kafin nan ina so ka faɗa min damuwarka. In na fara warware maka ita, daga nan sai kuma in faɗa maka abin da nake son cewa." Sunkuyar da kai Saifullahi ya ce, "A'a Janar, ka fara faɗin dukkan abin da kake so. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan faɗa maka dukkan wani abu da nake so." Janar ya nisa da jin maganar Saifullahi, sannan ya ce, "Saifullahi, kai ɗana ne kamar yadda Farra take ‘yata. Ko kuma ma in ce ka fi ta, saboda kai amana ce a gare ni, kuma kai ma jini na ne sakamakon kasancewar ka ɗan ɗan uwana wanda muka fito ciki ɗaya, kuma kai maraya ne. Kowane ɓangare hakan kan ƙara min ƙwarin gwiwa ganin na wadata ka da dukkan abin da kake buƙata, kai har ma wanda baka buƙata, in dai na ga zai maka amfani. Assalamu alaikum." Sallamar da Hamza ya ce ta sa Janar dakatawa da maganar da yake yi. Suka amsa, sannan ya yi ma Hamza umarnin shigowa ɗakin. Ya nemi guri ya zauna. Janar ya kalle shi ya ce, "Hamza, lafiya dai ko?" Sosa ƙeya Hamza ya yi, sunkuyar da kai ya ce, "Lafiya ƙalau sir, dama ina so in yi magana da kai ne." "Ok, to ka ɗan jira, yanzu zan kammala yi ma Saifullahi magana sai in juyo gare ka." "To kawai," Hamza ya ce tare da gyara zama. Janar kuma ya ci gaba da magana yana faɗin, "Saifullahi, duba da yadda kake aiki cikin yanayin damuwa ya sa na yanke hukuncin ɗaura maka aure da Farra insha Allah da zarar na kammala faɗa mata wace ce ita, nan da zuwa lokacin da za ta yi birthday ɗinta na shiga shekara 25. Kuma ba na yi haka don cin zarafin ɗaya daga cikin ku ba ne, sai don ƙarfafa zumunci da kuma nema maka nutsuwa. Domin duk da namijin da ba shi da aure natsuwar shi ragaggiya ce. Ina so ka faɗa min ra'ayinka kafin in faɗa ma Farra ita. Sannan ina so ka faɗa min damuwar da kake in na gama faɗa maka abin da na yi niyya za ka faɗa min." Tsananin daɗi ne ya ziyarci zuciyar Saifullahi, ya duƙar da kai ƙasa yana murmushin da ya fara bayyanar da haƙoran shi, kuma ya sa shi kasa rufe baki, sannan ya yi shiru ya kasa cewa komai da tsabar murna. "Saifullahi, baka ce komai ba, ko baka son ƙanwar taka ne?" Da sauri ya ɗago kai yana dariya wacce bai ma san yana yin ta ba. Kallon Janar yayi ya ce, "Ina so yallaɓai, kuma dama ita ce damuwar tawa da na ce zan faɗa maka." Dariyar farin ciki Janar ya saki wacce ta fidda ɗan sauti, sannan ya ce, "Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya na ji daɗi da ka amince da gaggawa. Allah ya maka albarka ya kuma nuna mana lokacin lafiya." "Amin," Saifullahi ya ce tare da tsananin jin kunyar Janar ya miƙe ya fita. Janar ya saki ‘yar dariya mai ɗauke da farin ciki yana faɗin, "Kai Saifullah, babu dama sai kunya kamar mace." Bayan fitar Saifullahi ne sannan Janar ya maida dubansa zuwa Hamza wanda ya yi matuƙar zaune a inda kunnuwansa gaba ɗaya suka toshe, wani irin sauti mai shuuu kawai suke fitarwa. Tun bayan da Janar ya furta cewa ya ba Saifullahi Farra. "Hamza, na dawo gare ka, kai kuma ina so ka taya abokiyar karatunka Farra murnar samun miji na gari irin Saifullahi kafin ka faɗa min abin da ya kawo ka." Da sauri ya ɗago kai ya kalli Janar da idanuwansa jajaye kamar jan gauta. Sannan ya miƙe tsaye tare da magana cikin tsawa yana faɗin, "Sir, me kake nufi da taya Farra farin cikin samun miji na gari? Kana nufin ni ba miji na gari ba ne? Ko kuwa kana nufin ni ba son Farra nake yi ba? To in dai haka ne nufinka, to kuwa ka tafka babban kuskure. Domin ina ganin duk duniyan nan babu wanda ya kai ni so da ƙaunar Farra. Hatta kai da kake iƙirarin kai mahaifinta ne, na fi ka son Farra. Kuma farin cikin rayuwar Farra yana tare da ni ne, domin ni take so, kuma ni ma ita nake so. Kuma ba Saifullahi ita da kai babu abin da zai canja. Domin yanzun nan a daren nan zan je in ɗauki Farra mu tafi ƙasarmu ta Indiya. Mu je can a ɗaura mana aure. Domin daga ni har ita babu wanda zai iya rayuwa ba tare da ɗan uwansa ba. Don haka na barka lafiya." Yana gama faɗin haka ya juya zai fita, kamar daga sama ya ji muryar Janar ya kira sunansa cikin sanyin murya. Sai ya dakata a daidai bakin ƙofar har Janar ya ƙaraso. Yana zuwa inda Hamza ke tsaye ya dafa kafaɗarsa, sannan ya juyo da fuskarsa ya wanke shi da wani irin zazzafan mari. Take idanuwansa suka haɗa.
Take idanuwansu duka suka kaɗa suka yi jawur. Janar ya ɗaga yatsa ya nuna Hamza cikin murya mai fidda gunjin sautin hucin azabar baƙin ciki da takaicin maganar Hamza. Ya ce, "Kai wani irin mara tunani ne? A ganinka duk irin soyayyar da take tsakaninka da Farra ban sani ba ne? Ko kuwa ka ɗauke ni a matsayin uba mara sanin ya kamata ne? Ta yaya za ka fara auren Farra?" Takaici ne ya tokare ma Janar zuciya, ya kasa ƙarasa abin da ya yi niyyar faɗa. Kawai sai ya jawo hannun Hamza ya fito daga ɗaki. Bai zame da shi ko ina ba sai tsakar gida. Yana juyawa wani jawo hannun Hamza da ƙarfi har sai da ƙirjinsa ya bugi na juna, sannan ya tura shi da ƙarfi har sai da ya faɗi ƙasa. Farra da ke kallon ƙasa ganin yadda Daddy ya ja Hamza ya sa ta fara salati tana bin sa a baya. Hamza ko sai huci yake yi kamar zaki. Da ƙyar Janar ke buɗe idanuwansa saboda tsabar takaici. Cikin ƙarfin hali ya ɗaga murya yana kiran kowa da ke cikin gidan. Kankace meye wannan dukkanin halittar bil'adaman da ke gidan sun hallara. Cikin zafin murya Janar ya fara magana yana faɗin, "Farra, wannan yaron yau ya yi min rashin kunyar da za ta jawo in sanar da ku dukkanin wani sirri nawa har ma da alƙawarin da na miki na ce sai kin kai shekaru 25 za ki sani. To a yau ɗin nan zan faɗa, kuma zan kashe Hamza a gaban kowa. In huta domin na yi da na sanin samun shi cikin rayuwata. Hamza wanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya, don haka babu aure a tsakaninku. Kuma babban matsalar ma ita ce an haife shi ba tare da aure ba. Ni da mahaifiyar shi dukkaninmu sojoji ne. Muka haɗu a lokacin da rundunar sojojin ƙasar Pakistan suka nemi taimakon Najeriya gurin taya su yaƙi da ƙasar Indiya bayan ƙasar Indiya ɗin ta samu ƙasashen da ke ji da kafirci sun tallafa mata, don haka ya sa su ma suka nemi taimakon Najeriya. Bayan sun ɗau tsawon shekaru suna yaƙi, sun fara shi ne tun kafin ita kanta Najeriya ta samu nata 'yancin, wato 1946. Sanda British suka mamaye ƙasar Indiya gaba ɗaya, a lokacin ƙasar Pakistan ɗin suna haɗe da Indiya." Cikin huci da tsananin ɓacin rai ya kalli Hamza da ke kwance ya ce, "A lokacin da Najeriya ta karɓi 'yanci muna yara, dan a lokacin ban wuce shekara 8 ba, saboda an haife ni a 1952 ne, kuma har ya zuwa 1960 ɗin Indiya da Pakistan suna nan suna da rikicin da British suka haddasa musu na raba kawunansu. Sai bayan shekara 10 ne da muka ƙara ƙwari a 1970, a lokacin ina da shekaru 18, sai na samu nasara aka ɗauke ni aikin soja a matsayin kurtu. Aka ɗebe mu da yawa aka tura mu can don mu taimaka ma Pakistan. Sai da muka yi shekara 16 muna famar 19 muna famar yaƙi. Sannan muka dawo ƙasa Najeriya a 1989. Bayan dawowar mu da shekara ɗaya aka ɗaura min aure da Hajiya Maimunatu. Bayan watanni 9 ta haifi Khalil a 1952. Khalil na da watanni 2 aka ƙara neman mu a ƙasar Pakistan. Haka na tsallake na tafi na bar matata da ɗana. Muna komawa kawai na je na tadda budurwata tare da yaro ɗan shekara 2. A sansaninmu inda aka haɗa mu da sojojin ƙasar Pakistan. A nan muka haɗu don ita ma soja ce. Da na tambaye ta sai ta ce min wai ai da ciki na tafi na bar ta. A lokacin da na aikata hakan ƙuruciya ce ke damuna. Sanda na koma sai kawai na ce mu yi aure da ita, don haka ne bayan aurenmu aka samu Farra. Don haka Hamza ɗana ne na cikina, amma ba ɗan sunna ba. Shi yasa na ƙi in karɓe shi in taho da shi, sai na ce ma mahaifiyar shi ta tafi da shi. Ni kuma na taho da Farra. Na taho da Farra tana da shekaru 2, saboda ba ɗan halal ba ne. Shi yasa yake da hali irin na ɗan akuya. Saboda babu wani ɗan halak da zai ce yana son ƙanwar shi wacce suka fito ciki ɗaya. Kuma wannan labarin na baku shi ne a taƙaice saboda ku san matsayin wannan ɗan iskan yaron da na haifa kuma na yi da na sanin haihuwarsa. Don haka kowa ya shaida yau da hannuna zan kashe shi. Don kawai 'yata ta halak ta samu jin daɗin rayuwarta, ko da kuwa hakan zai jawo ni ma a kashe ni. Ya ƙarasa maganar yana dukan ƙirjinsa cikin isa wacce ke ɗauke da nuna sadaukarwa. Sannan ya juya ya koma ɗaki ya ɗauko bindiga ya nufo inda Hamza ke kwance. Ga mamakin Janar sai ya ga babu kowa a gurin. Take ya fara zare idanuwa yana faɗin, "Ina kake marar mutunci? Ka fito, yau da hannuna zan kashe ka."
Kowa da ke gurin ya kasa cewa komai, sai raba idanuwa suke yi. Kamar daga sama Janar ya jiyo muryar Farra da ke tsaye a gabansa, fuskarta cike sharaf da hawaye. Ta buɗe hannayenta biyu tana ƙare Hamza da ke tsaye a bayanta. Yana ta zare idanuwa domin gaba ɗaya ya gama tsorata da zancen Janar. Cikin muryar tausayi da kuma sadaukarwar soyayya take magana. Tana faɗin, "Daddy, wannan labarin da ka bayar game da Hamza ba zai hana ni ci gaba da son sa ba. Kuma ina mai maka rantsuwa da Allah cewa sai na auri Hamza. Daddy, shin ka ma taɓa soyayya kuwa? Ko kuma ka taɓa jin labarin rayuwar masoyan da za su iya yin komai domin farin cikin soyayyarsu kuwa?" Kaɗa kai ta yi alamar a'a, sannan ta yi ɗan ƙaramin tsaki tana faɗin, "Gaskiya ma baka taɓa ba. Na tabbatar da a ce ka taɓa ko da jin labarin wata soyayyar da ba za ma ka fara ƙirƙirar labari don kawai ka raba ni da wanda zuciyata, ruhina da kuma gangar jikina suka amince da shi a matsayin abokin rayuwata ba. Daddy, don girman Allah, kamar yadda ka ba da wannan labarin, ina so in dai kana so na, kamar yadda kake iƙirari, ka faɗa wa kowa cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, ƙagaggen labari ne. In kuma ka ce ba za ka yi abin da na ce ba, sai dai ka haɗa mu daga ni har Hamzan ka kashe mu kowa ya huta." Wata irin mummunar faɗuwar gaba Janar ya tsinci kansa a ciki, wanda ya haddasa ma ƙafafunsa kasa tsayuwa, ya yi taga-taga zai faɗi. Da sauri Saifullahi da ke bayansa ya riƙe shi, shi da su Baba Ƙarami da Khalil suka samu suka zaunar da shi a ƙasa suna masa fifita suna ba shi haƙuri. Shi kuwa wata irin ruɗiya ce ta ƙara riskarsa wacce ta haddasa mai fara sambatu cikin yanayi mai ban tausayi da rashin ƙwarin gwiwa. Yana hawaye yana faɗin, "Saifullahi, Baba Ƙarami, Khalil, wai kuna jin abin da 'yata ta cikina 'yar halal take faɗi? Tun da nake da 'yata ban taɓa gindaya kara ta harara ba ballantana har ta tsallake. Sai gashi yau ba ma tsallaka ba, ƙafa ta sa ta yi ƙwallo da ni ba ma magana ta ba. Dan Allah ku duba min da kyau, anya Farra ce kuwa?" Farra da ke tsaye har a wannan lokacin ta amsa mai da cewa, "Daddy, ni ce ba wata ba. Tabbas so yana da ƙarfin da zai iya juyar da ƙarya ta zama gaskiya, ya kuma juyar da gaskiya ta zama ƙarya, sannan ya maida zamani da ya zama na yanzu kuma ya koma na da. Daddy, duk ba ma wannan ba, shin ka san cewa so kan iya sa mutum ya aikata komai kuwa?" Yana jin ta faɗi haka sai ya miƙe tsaye ya ce, "Tabbas haka ne, a ciki kuwa har da saɓa ma Allah. Domin kuwa abin da kuke shirin yi haramun ne, ba ma wannan ba. Maganar ma da kike faɗa min yanzu saɓo ce saboda Allah da manzonsa sun yi umarni da a bi iyaye. Amma ke gashi saboda son zuciyarki kin ƙi bin umarnin da aka miki." Ganin daga Farra ɗin har Hamza ba su da niyyar saduda ne ya haddasa ma Janar ɗin wani bushewar zuciya tare da jin wani irin ƙwari a jikin shi kamar yana filin daga. Take ya miƙe tsaye tare da saita bakin bindigarsa a daidai goshin Farra ya sakar mata harsashi biyu. Yana faɗin, "Gara ki mutu, in daina ganin ki, in ya so ni ma shari'a ta yanke min hukuncin kisa. Zai fi min da in bari ku yi aure wanda ko da daga ke sai shi kuka rage a duniya babu damar yin aure har abada." Tashin hankali. Wani irin ihu ya saki wanda sai da dukkanin gidan ya amshi yana faɗin, "Farra!" Ya yi ihun ne tare da yin saurin tallafo Farra suka faɗi ƙasa a durƙushe. Da sauri ya kalli Farra da ko ƙara motsi bata kuma yi ba. Sannan ya ɗago idanuwansa waɗanda duk jijiyoyin jini da ke jikin farar ƙwayar suka fito waje tare da komawarsu launin ja. Ya kalli Janar cikin fusata ya ce, "Ka kashe min Farra, why sir? Laifin me ta maka za ka raba ta da duniya?" A maimakon Janar ya bashi amsa sai kawai ya ɗago bindiga yana nuna shi yana faɗin, "Kafin ka san dalilin hakan kai ma za ka bar cikinta. Hamza!" Janar ya kira sunan Hamza da ke zaune a kan kujera, wanda tun bayan fitan Saifullahi ya faɗa duniyar imagination, ya jiƙe sharaf da zufa. Cikin tsananin razana ya dawo daga mugun tunanin da ya yi na alaƙar shi da Farra har ya zuwa harbinta da Janar ya yi. Sai da ya ɗaga kanshi ya ƙare ma ɗakin Janar kallo ne sannan ya tabbatar da cewa dukkanin abin da ya faru tunani ne. Sannan ya yi ƙoƙari sosai gurin tattara nutsuwarsa guri guda. Sannan ya kalli Janar ya ce, "Na'am sir." Janar ya ce, "Hamza, lafiya dai ko?" Gyaɗa kai ya yi cikin rashin ƙwarin jiki ya ce, "Lafiya ƙalau sir."
Ƙare min kallo Janar ya yi sannan ya ce, "Ka tabbata?" "Eh sir." "To amma in lafiya ƙalau ne da ka taya abokiyarka murnar samun miji na gari. A maimakon haka sai na ga ka yi shiru kana ta zufa. Kuma ka san na kai kusan minti 10 ina maka magana amma ka kasa bani amsa. In ban da zufa kawai da kake yi. Hamza, kai baƙona ne kuma mai muhimmanci. Don haka ne ma gaba ɗaya bana son ganin damuwa a tattare da kai." Basar da tambayar Janar ya yi ya ce, "Sir, ina yi ma Farra fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya." "Amin" kawai Janar ya ce a taƙaice. Sannan ya nisa ya ce ma Hamza, "Yauwa, ɗazu ka ce akwai abin da za ka faɗa min a lokacin da muke magana da Saifullahi. To yanzu na dawo gare ka kuma ina sauraron ka." Shiru Hamza ya yana tunanin to shi me ma zai ce ne? Dan ba ƙaramin tsoron Janar yake yi ba da kuma tsoron tabbatar kar abin da yake tunani ya zama gaskiya. Duk da dai a yanzu bai san meye abin yi ba, musamman ma haɗuwar shi da Farra. Kawai sai ya yi tunanin ya tuntuɓi Janar da tambayar yaushe ya kamata ya koma can ƙasarsu. Haka kuwa ya yi, Janar ya kuma ba shi amsa da, "Kar ka damu, insha Allah kafin Farra ta yi birthday ɗinta na 25, insha Allah za ka koma." Godiya kawai Hamza ya yi sannan ya miƙe zai bar ɗakin. Sai Janar ya ambaci sunan shi sannan ya ce mai, "Don Allah in ka fita ka ce ina kiran Farra." "To" kawai ya ce sannan ya sa kai ya fita. A can ya tarar da Farra ɗin tana zaune tana jiransa har ta fara gyangyaɗi. Cikin yanayin matuƙar sanyin jiki yake tafiya kamar zai faɗi don tsananin tashin hankali da yake ciki. Da yake gyangyaɗin nata ba wani mai nauyi ba ne ya sa ta ji motsin Hamza. Daidai lokacin da ya jawo ɗaya daga kujerar da ke zagaye da dining table ɗin ya zauna. Yana ƙoƙarin zama, da sauri ta buɗe ido ta zuba su akan Hamza sannan ta ce, "Hamza, ya na ga baka murna, ba dai ya ce bai amince ba ne?" Kasa magana Hamza ya kallo ɗaya mata, tausayin kawunan nasu ne ya matuƙar kama shi. Idanuwan shi suka cika da hawaye. Kawai sai ya yi sauri ya sunkuyar da kanshi don kar Farra ta gani. Ita kuma yanayin Hamza sam bai ɗaga mata hankali ba, saboda ta san halin shi akwai son zolaya. Shi yasa sai ta yi tunanin ko yana yin hakan ne don ya sa ta ji tsoron ko daɗin nata bai amince da maganar aurensu ba. Don haka ne ma kawai sai ta tashi daga kan kujerar da take zaune ta zagayo ta zo daidai gefen hannun daman Hamza. Ta sa gwiwoyinta biyu a ƙasa cikin yanayin nutsuwa ta fara magana tare da rufe idanuwanta da kuma ɗaga hannunta sama tana faɗin, "Hamza, na so ka tun lokacin muna makaranta. Ina son ka yanzu ma da muke gidan nan. Sannan kuma zan so ka nan gaba, musamman daga bayan aurenmu har zuwa ƙarshen rayuwata. Son ka ɗaya ne daga cikin ƙaddarorin rayuwata mafi daɗi da alkhairi, kuma aurenka buri ne daga cikin burukan rayuwata mafi girma da alkhairi. Hamza, ina son ka, don Allah ka so ni ko da ɗan ƙasa da nawa ne bai ƙarasa yadda nake maka ba. Hamza, kai tsoka ne daga cikin tsokar jikina, sannan bugun zuciyata tana bugawa tare da taka. Kar ka yi min horo da raba ni da kai a rayuwa komai girman laifin da na maka. Ka yi min horo da kowane irin nau'i na ladabtar da bil'adama, amma a ciki banda nisanta ni da kai. Domin gaɓɓan da ke jikina babu wanda zai jure rashin ka a tare da su, musamman matattarar kundin alkukin da nake adana hasken so da ƙaunarka, wato zuciyata." Tana zuwa nan da maganar ta zuciyar Hamza ta yi wani irin harbawa da ya haddasa mai mummunar faɗuwar gaba. Da sauri ya ɗago kansa da ke duƙe da idanuwansa wanda suka cika da hawaye ya kalli Farra. Ganin idanuwanta a rufe suke ne ya bashi damar lumshe nashi idanuwa. Cikin yanayin ban tausayi take hawayen da ke ciki suka zubo suka fara gudu a kan fuskarsa. Wani irin sabon so da ƙaunarta ne suka ƙara shigarsa tare da tsananin tausayi. To amma ya zai yi? Dole haka nan zai bar Farra ba don yana so ba, sai don ƙoƙarin barinta don ta yi ma mahaifinta biyayya, kuma baya son ko kaɗan ya zama silar da Farra za ta ƙi yi ma mahaifinta biyayya. Sannan yana tsoron kasancewar mummunan tunanin da ya yi ya zama gaskiya. In ma gaskiya ne, baya so ya tabbata a yanzu, ya fi so har sai bayan Saifullah da Farra sun yi aure. Fara magana ya yi cikin daƙushewar murya yana faɗin, "Farra, ki je sir yana kiran ki." Mamaki ne ya kama ta ganin duk irin maganganun da take faɗa mai Hamza bai nuna ya ji daɗi ba ko to ko lafiya.
A hankali ta buɗe idanuwanta cikin yanayin damuwa ta kalli Hamza tare da miƙewa a hankali ta zauna a kan kujerar da ke kusa da shi. Tana fuskantar sa cikin yanayin rashin fahimta. Ta ƙare mai kallo sannan ta fara magana a sanyaye tana faɗin, Hamza, me ke damun ka ne? Ko dai Daddy ya ce ba zai baka aure na ba ne? Dan in dai wasa kake min ya kamata a ce yanzu ka warware haka nan, ka faɗa min yadda kuka yi. Da sauri ya goge hawayen da ke fuskar sa ya ce, Farra, babu abin da zan iya faɗa miki yanzu, amma zan isar da saƙon da aka bani. Ki je sa ya ce in kira mai ke, ki hanzarta ki tafi domin jiran ki yake yi. Jin ya faɗi haka ce Farra ta shiga cikin ƙosawa da sanin me ke faruwa. Don haka kawai sai ta miƙe ta nufi ɗakin Janar ɗin ba tare da ta ƙara cewa Hamza komai ba. Tana zuwa ta yi sallama a ɗakin, Janar ya amsa tare da cewa shigo. A zaune ta same shi a falonsa, guri ita ma ta samu ta zauna sannan ta ce, Daddy gani, Hamza ya ce kana kirana. Gyaran murya yayi ya ce, Allah sarki, ai ni na ce ya kira ki. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba.